Wannan kifi da kuke gani, halittar batirin wutar lantarki aka mar positive charge a gaban shi, sannan negative charge a bayan shi. Yanayin cutar da shi da ake son yi, yanayin sakin wutar lantarkin da ke jikinsa. Kamar dai wannan kare da bai san da me yake wasa ba, ya so ya latsa shi.
Know which animal he's facing.
Wannan kifin cikin teku mai tsawon kafa 3.5, sunan shi electric eel. Yana iya samar da shocking ɗin wuta da ƙarfinsa ya kai volts 860. Ƙarfin wutan da ka iya aika doki har lahira. Ko kuma a wani misali, wutan da yake fitarwa ka iya ninka na gidanka da kake amfani da shi har sau takwas. Wannan shi yasa ba za ka so ka taɓa wannan kifin ba.
Touch this creature.
Halittar tekun Amazon da tafi kowace aman wutar lantarki a duniya. Zai iya samar da ninki takwas na lantarkin da kake amfani da shi a gidanka, wanda yawansa ya kai volt 860, wanda nan take yake kashe kadar cikin ruwa. Duk da cewa sunan shi electric eel,